بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, ‘yan uwa masu sauraro da kallon mu a daidai wannan lokaci, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah, da ikon Allah, kamar yadda aka saba gabatar da shirin nan mai albarka na tambayoyin sanin ya kamata, wadda shehin malaminmu Malam Abdulwahab Abdallah daga birnin Kano, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, kamar yadda kowa ya sani, yake gabatarwa. To alhamdulillahi, yau Allah Ta'ala ya ba da iko, malam ya samu damar mu isar masa da tambayoyin 'yan uwa domin ya ba mu amsa gwargwadon fahimta. Akarmakallahu, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To za mu so malam ya ɗan yi shimfiɗa 'yar ƙarama kafin mu isa masa da tambayoyin 'yan uwa da suka gabatar mana game da wasu matsalolinsu na addini.
Alhamdulillah.
Akarmakallahu, bismillah.
A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan wa al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu gode ma Allah da mun samu kanmu a cikin al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman yan wa wanda muke ƙoƙarin mu gan cewa mun bi tafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma musamman bizat a nan Bauchi, wanda shine farkon assasa waɗannan markazi, wannan TV na Sunna, Sunna TV. Mu gode ma Allah, shi mu kyautata niyya. Abubuwan da muke yi, Allah yakan saka mana ne a bisa niyanmu. Muna fata abin da za mu yi, da wanda ya gina wannan sunnan, da wanda suke ba da ƙoƙari a yi abubuwan, da malamai wanda suke kokartawa su gan cewa sun zo sun isa da wannan saƙon, muna roko Allah, Allah ya sa mizani a ranar tashin kiyama.
Amin, malam.
Cincinin muna magana abin da ya shafi ihlasi a cikin al'amarin namu, saboda shi sha na Allah a nan duniya ba a biya mutum, ba a ce mutum komai, da mai yin daidan da mara yin daidan, ba wanda zai gane hakikanin abin da yake ciki shi ranar tashin kiyama. Shi sa salihin mutane ranar tashin kiyama, yayin da an ba shi littafi, ya gan littafin ya masa kyau, shi ma bai taba zato ko zatonsa ba shi rinjaye a gare shi. Aiki ke yi, salihin mutane suna sa rai ne Allah ya karɓa ibadansu, kuma suna jin tsoro, fargaba cin shin Allah ya karɓa ayyukansu. Shi sa tashin kiyama Allah yake cewa ma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasiran wa yanqalibu ila ahlihi masruran. Kuma lokacin da aka ba mutum kuma littafin hannu ya riga ya karɓa, shi da waiwai gan yan wace ce ya ce ce da su, shi ce ya ce ha umu kra'u kitabiya, ha umu kra'u kitabiya, inni zanantu anni mulaki hisabiya. Mutum kirki lokacin da aka bashi littafi, shi ce da yan wansa ha umu kra'u kitabiya, ya rikice, ya ce ku karanta, ku ungo ku karanta ku gani. Sau lokaci ina cikin sa'ada, lokacin ina cikin bishara, lokacin tashi hankali ya gama, wahalan duniya an yanke, wahalan lahira an gama, shi kuma da ni'ima kenan. Shi ce da wanda suke ce ha umu kra'u kitabiya, duba jumlan da zai biyo bayansa, inni zanantu anni mulaki hisabiya. Aka ki muke sa rai, hake muke fata zan samu. Kagan bai faɗa a yanke ba. To haka kowane salihin mutum, ina kiyamun laili, ina sadaka, ina abubuwa, zato yake ba shi da 100%. Haka mumini yake. Kuma waɗannan zaton Yana gina wani akan ihlasi, ina gina wannan da ayyukan da mutum yake yi, kiyamun lailinka, sallanka, ihlasinka, ana gina shi ne a bisa irin ƙoƙarin da kake don ihlasi, don Allah. To saboda haka ka gan tashin kiyama, mai ihlasi haka zai fara ya gan cewa gashi ni, gashi ku karanta, ku taimake ni ku gani irin ni'iman da Allah Ubangiji ya hura mana. Mu haka muke so duk ibadanmu da da'awanmu da kokarinmu mu gan tashin kiyama a gan cewa mu ma muna daga cikin wanda za mu ce ha'umu qra'u kitabiya inni zanantu anni mulaki hisabiya. Yan wa al'umma manzo Allah, shi wansu akwai karin magana, wansu kabilu sun ce Allah baya cin bashi amma ina biyan bashi. Shi sha Allah baya cin bashi amma ina biyan bashi, ina biyan bashi. Ko yaushe ne mutum kayi aiki na gari, aikin da kayi kanka kayi, to kaga Allah zai biya ka ranar tashin kiyama. Amma gurgudun niyan da kayi, shi Allah Ubangiji zai gina hukunci a kai. A wannan mimbar mai albarka, yanzu kun san irin duniya yanda ake ciki, yanda akwai muminai musulmi da yawa wanda ba su saya sun fahimci addininsu ba, kuma suna ƙoƙari a ce da su musulmi ne, suna ƙoƙari a ce da su duk ayyukan musulunci sun shiga a ciki, musamman abin da ya shafi da'awa. Yanzu malam, shi ga mutum ba zai tashi bai taba aikin likitanci ba, ya doki allura ya ce wai shi zai je ma mutane saboda kyan da ya fada a kawinsa, ya doki allura zai je ma mutane allura saboda shi yana da ihlasi kuma yana da tsafta, ya san itatuwa, shi je ma yara allura, bai taba shiga class ba, ba zai yi ba. To amma yanzu zance abin da ya shafi malantaka, kowa ya shiga, kowa ya gan shi arha. Duk wanda ya dan nadinsa ya gane, shi je ya gyara muryarsa, ya dan haddace aya biyu, aya uku, a masa kabbara ya zama malami. To shi ya fa'al ma yurid, ya ringa abin da ya gani dama. Ba haɗari a rayuwa kama Allah kage, ka ce Allah ya ce kaza, Allah bai ce ba. Ka ce Allah ya hana kaza, Allah bai ce ba. Ka ce Allah ya sa ai kaza, Allah bai ce ba. To wannan ba karam tashi hankali ba ne. Kuma dukan ina koma kyakkyawan niyya ne. Mutum da ya san meye Allah ba zai kuskura ima Allah karya ba. Shi sa wanda ya karanta rayuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ji tsoron gaggawa yin fatawa. Shi sa Bahaushe yana da wani karin magana yake cewa a tauna tsakuwa don aya ya ji ma tsoro. In kana so ka gano yanda sha'anin Allah yake, karanta rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata a cikin Buhari. Wani sahabi ne ya zo ya samu manzon Allah. Ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gani nan ina son je umra, amma akwai cikin kayansa akwai turare. Ya zuba turare a kansa, kuma ga kayansa aljabba, ga abubuwa ya saka wanda saɓani akan saka harami. To amma lokacin tun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su kuma sau wahayi yanda mai harami zai saka da dokokin harami, she tawakufi. Annabi kenan wanda ya ji alkalami Lauhi Mahfuz. Duk mahaluki da Allah ya harce shi ba taba harce irin manzo Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tawakufi yayi, bai ce komai ba. Shi sa wani sahabi ya ce da shi na Umar, ni ban taba ganin da wahayi ke sauko a wajen manzo Allah ba. Ina fata lokacin da ake saukar da wahayi a wajen manzo Allah, ina so in ga yadda ake yi. To wannan mai tambayan da ya yi, manzo Allah bai ce masa komai ba, saboda baya gaggautawa. Shi sa mai yabo yake ce annabiyu bi gairi wahayi la ya tasarrafu.
Allah.
A manzo Allah baya motsi. Shi duk wahayi ice da shi ice.
Ba zai faɗi
nasa ba. Ba zai faɗa. Annabiyu bi gairi wahayi la ya tasarrafu. Shi sha'anin manzo Allah wanda in dai hankali ne ba taba halce irinsa ba.
Allah.
Zai iya faɗa, amma sai wahayi har wahayi ya zo masa. Lokacin da wahayi ya zo masa, a cikin tafiya ake.
Allah sarki.
Shi da aka ruɗubai shi, shi ne shi na Umar ya kira wannan sahabin ya ce, to gashi, ka gana suku da wahayi.
Ga abin da
A nan ake tabbatar da sunna ma akan suko a wahayi. Sunna, ba Kur'ani ba, sunna haka aka sako ma manzo Allah. Da manzo Allah ya tashi, ya ce, waye mai tambaya yanzu?
Allah.
Ciro wannan aljabban kuma wanke wannan Turaren.
turaren. Na'am.
Ka yi umran naka. Wannan abu kankanin wanda ba komai ba ne a wajen fatawa yanzu. Manzo Allah sai wani wanda shine ya ji alkalmi lauhi mafus, amma tawakkufi yayi ya yi wannan. To amma a tashi hankali yanzu, abin da yake rikice rayuwa yanzu, mutum da ya karanta ayoyi bai sai ya fahimci annasikh da mansuhi ba, bai fahimci abubuwan da maksudin ayoyin suke nufi ba, shi fara tabargaza.
La hawla wala quwwata.
Ba abin da ya dame shi, shi yi fatawa da ya gan dama. To waɗannan shine tomat kubran da muke ciki. Shi ka gani duk wanda ya samu wani aya biyu aya, babu shakka mutum mai kyakkyawan niyya ina so isa da sako, don manzo Allah ce ballighu anni walau aya. Isa da sako yana da kyau. Zaman haka kawai ba da'awa, tabewa ne da asara.
Haka ne.
To amma ya abun da ihlasi, a yi abun don sirrin Allah, a yi abun don neman yarda Allah.
Na'am.
Muna fata wannan gari mai albarka wanda na sake zuwa tunda Malam Jafar ya bar duniya, Ni da shi ne muke zuwa maku a nan.
Haka ne. Allah ya ji kansa. Na'am.
To jiya na shiga Bauchi, duk wuraren da nake wucewa ni da shi a mota, shi da ya sa na tuna bawan Allah nan.
Na'am. Allah Amin ya Allah.
Allah Ubangiji ji kansa. Shi da aka waye gari duk hanyoyin Kano zuwa Bauchi, wallahi shi kamar mun haddace shi saboda yawan zuwa wurin ku a nan.
Allah Allah Na'am.
Amma tun da Allah ya karɓi ransa ban samu daman fullowa nan ba. Muna fata kaunan da kuke mana da ni da shi, Allah ya hada mu a cikin rahamansa.
Amin, Allah ya ji kansa, Allah ya saka
Kuma abubuwan da muka haɗin kai da kuka mana na nan Bauchi, matasa da malamai, wanda ni ban taba gan garin da in ka zo ba ruwansa da bambanci, ma daman ka riƙe sunna, to za a tafi da su.
Allah.
To Allah muna fata wahalan da muka sha ni da man Jafara nan da ku da muka hadu, Allah Ubangiji hada mu a cikin ni'imansa. Allah ya ji kansa, Allah ya kyauta zuriyansa, mu kuma tamu ya zo, Allah ya sa mu cika da imani.
Amin malam, Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah, cikin abin da muke fatan mu samu fa'idarsa daga wurinka shine amsa tambayoyin waɗansu 'yan uwa.
Na'am.
Tambaya ta farko shine, malam, mace ce mijinta aka samu saɓani ya sake ta sau ɗaya, ya sake sakinta ya zama saki na biyu.
Mana sake biyu kenan.
To a wannan saki na biyu bata dawo gidansa ba sai ta yi aure. To wannan miji da ta aura shi ma sai sake ta. Mijinta na farko sai dawo da ita.
Haka.
To yanzu tambayar ita ce malam, idan ya sake sakinta,
Ba za a ce ya dawo da ba, ya sake jaddada aure.
Ya sake jaddada aurensa. To yanzu idan ya sake jaddada aure aka ɗaura aure, yanzu idan ya sake ta, za a yi lissafi da shi da wancan shika biyu ya zama uku ne ko ɗaya ne sabo?
Saboda ba komai.
Wannan ita ce tambayar.
Na fahimce ka, babban malami na, na fahimce ka.
Akramakallah.
Ma'anan mutum ka ce sunansa Zaidu.
Na'am.
Ya saki matansa Halima.
Na'am.
Saki ɗaya, saki biyu.
Na'am, akramakallah.
To daga baya bai yi mata komai ba.
Haka ne.
Har matan ta je ta aure wani wuri.
Wani daban.
Wani daban.
Haka ne.
Can kuma menene ne? Shi ya sake sake ta a can.
Sai sake ta. Na'am.
To shi mijin farko, Zaidu.
Shi Zaidu. Sai ya dawo da Halima.
Shi ya sake ce ya neme ta, aka daura aure.
Haka ne, akramakallah.
Aka dawo da ita.
Na'am.
Shin wancan saki biyu, tun da ita ta je ta aure, ta aure, shin wannan auren da ta yi ya goge wannan saki biyu?
Biyu ko yana nan?
Ko kuwa ina nan daram?
In an sake saki za a yi lissafi da shi.
In an sake in dai shi Zaidu ya sake ƙara sakin, shin cika uku za a yi da shi? A ce lakum dinukum waliya dini.
Yawwa, ko ɗaya ne. Allah gafarta
Ko kuwa a wancan auren da aka yi ya goge wannan?
Akramakallah, wannan ita ce tambayar.
To wannan shine tambayan.
Alhamdulillah.
To wancan auren, ko da Zaidu ya sake ta, ya sake ta sau ɗaya, sau biyu, shi ba ya fito cikin gidan Zaidu, ta aure sau ɗaya, sau biyu, sau uku.
Na'am.
Shi daga baya ta gama yawonta ta sake zuwa Zaidu ya aure ta. Ma dama wancan saki biyun bai cika ba, to wannan saki biyun tana nan daram.
Na'am.
Shi Allah ya ce at-talaqu marratan.
Na'am.
Wancan sakin ina nan baki ɗaya.
Allah
Ba zai yi ba wannan sakin a cika shi, shi da ya cika uku.
Na'am.
Shi duk yadda za a yi, shi an cika uku ne, in ta ji ta aure, sha share, sha koma ɗaya.
To.
Na fata an gane.
Na'am, haka ne.
Saki tun da Allah ya ce at-talaqu marratan.
Na'am.
Na biyu ya na uku shan cika.
Sai an cika shi.
To biyu na bam da dalilin cewa an yi saki biyu tun da ta ji aure, tun da Allah bai ba da dama na biyun an yi auren goge ba.
Na'am.
Ko na ɗayan bai ce a'a, shi an yi ukun, shi ya ce in ka aje, in ta je ta auren, to lokacin mijin ya sake aure ta, to wannan shine kuma farko farko kuma ba taba saki ba.
Allah.
To za ka iya ce da ni ai akwai sabanin malamai.
Na'am.
Sabanin malamai ba shi da wani ƙarfi, saboda jumhur ga abin da suka dogara da nusus da Qur'an, shi wani ra'ayi ne kaɗan daga cikin Ibn Hazm, wanda shi kawai ya kalli auren na biyu ne, bai kalli sakin ba.
Na'am. Na'am.
Shi na ganin cewa tunda in an sake ta, ta je ta aure, an goga wancan.
An goge wancan.
To shi kawai na ɗaya da na biyu duk da ake malamai kuma sun ci tam.
Na'am.
Tun da Allah ya ce ɗayan da biyun bai yi magana ka uku ya aka yi magana. To lalle ne suke ta je ta dawo da biyun ina nan.
Yana nan yana jira.
Daram shan cika na ake goge shi.
An ƙara ya zama To alhamdulillah, Allah gafarta malam.
An kara shi.
Wannan mai tambaya ta biyu ɗalibi ne, Allah gafarta malam. Ya ce yanzu suna shirin yin jarrabawa ta NECO da WAEC. Ya ce shin ya halatta a taimaka musu da satan jarrabawa?
Subhanallah.
Na'am.
Akan kallawa ba tashi hankalin da yake samu da waɗannan abubuwa muna jin shi na wani state daban na Najeriya.
Na'am.
Muke jin waɗannan abubuwa. Babu shakka ba gina ilimi akan jarabawa.
Na'am.
Shi sa ake kira jarabawa.
Na'am.
Zai mutum Allah ya baka ilimi wajen da ka yi tarkizi, ka yi nanzari, shi ba can da tambaya fito ba, warwas zaka faɗi. To amma duk abin da ake gina masalih akan al'umma kai, a kiyaye Allah da shi.
Na'am.
Yayin da ka sata jarabawan, zaka cuci al'umma ne baki ɗaya, wanda ba daidai ba ne. Kuma har abadan ba za ka saya ka yi karatun kirki ba.
Saboda ha'inci.
Saboda ha'incin da ya shiga maka jiki.
Na'am.
Za ka zo ne wanda Allah ya bashi ƙoƙarin, shi ka gan kai da dakiki ba ka san komai ba, ka zo ka cuce shi. Ita nan zarki kana kwance, daga baya da kuma ka ƙofa.
Na'am.
To addinin mu baya buƙatar ha'inci.
Na'am.
Kuma muna kira matasan mu, kowane ilimi baya buƙata ka sa jarabawa shi na gaba.
Na'am.
Ko ilimin kwashin kasa ne, ka yi gona a ciki, ya fi maka albarka.
Ka kware sosai.
Ka kware.
Na'am. Allah gafarta.
Duk abin da ka kware a ciki za neme ka.
Na'am.
Shi san ka duba ƙasashen China wanda suka ci gaba, ba kowa ne yake gama digiri ba. Mu yanda Turawa sun ce mu ne duniya na uku, har yanzu ba mu farka daga bacci ba. Mu muka damu mutum yaro ya fara tiriyan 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 secondary har diploma, digiri na ɗaya, digiri na biyu, ba dama digiri na uku, shi runge hura hanci.
Na'am.
Shi professor ne, mene, yana nema a bashi mota mai numfashi, kuma mai idon fara a ringa gyawo shi na ina na karya.
Allah gafarta malam. Na'am.
Allah ba wannan shi na gaba ba. Ka gan China duk waɗannan wayoyin da ake za a gani dan primary ne, bai je ko'ina ba, amma ya fara karatun da sana'a. An daina yayin shi an gama digiri na ɗaya, digiri na biyu, wani a baka ofisi. Shi sa kake gan bala'i ya ishe mu a nan.
La hawla wala
Karatun zir haka kawai, class a biya maka, ka haddace, ka zo ka samu kwali, ka je ka aiki. To an gama yayin. Ga kwanaki ana magana mutum na da doctora amma yana so ya tuka mota Dangote. Ba shi kenan ba, ba an gama.
Don sana'a.
Eh, mota zai tuka, dogwaye mota yake so A biya shi.
Don a biya shi.
Ya yi digiri na ɗayan, ya yi digiri na biyu, ya yi digiri na uku, ya yi zage-zagen. Amma dan abin da Allah yana so ya nuna mana rayuwar ba haka ba ne. Da ya koyi sana'a a cikin wannan ilimin, digiri na biyu, digiri na uku, ya iya gyaran mota, ya iya gyara agogo, ya buɗe kamfani. Shefi wannan renin zai je tuka mota titi,
Allah gafarta malam.
ya kada tunkiya mutane. To kaga a nan wurin rashin hankalin irin namu na dogar da shahadu shi ke gyawo mana baya. To kowane yaro yanzu shi ka ce da gangan ma ake yi masu gyaran gyarabawa, tun da Najeriya Allah ya gyarabe mu, an buɗe wuraren da shi an biya za a yi gyarabawa. Eh, to saboda haka wasu da gangan ma suke kada yara. In ka duba kuma duk yaro shi ka ce Najeriya ba iya lissafi ba. Duk jarabawan ka gan yaro ya fara turanci, ya fara lissafi.
Ya fara lissafi.
Shi ka ce kullum mu dakikan mu ya kara kan lissafi da turanci. To duk irin waɗannan rayuwan mu ajiye shi a gefe, a yi karatu.
Allah ya shirya da mu.
Kowane irin abu ne ka yi shi don ka kware a ciki.
Na'am.
Shi ka gani zai maka amfani a rayuwan duniya, zai maka amfani a rayuwan lahira.
Allah ya saka
Saboda sata gyara ba wannan gani bai kamata mu don ka fara da wannan rayuwa malam, to ko ka fara aiki shi ka yi wannan aikin.
Subhanallah.
Wanda shi ne Tomat Kubra yanzu akan kallahu ka gan halin da ake ciki. Billahi lazim ko wansu duk faɗan da manyan-manyan jami'an tsaro suke yi, ko in an je Kara karbu rashawa. Billahi lazim ka je an kalli na an kalli da ba gan komai ba, sha karbu naira 20.
La hawla wala quwwata illa.
Saboda me? Abun ya zama mana jiki, ya shige mu.
Ya shiga
Ya za a yi mutum kai kana tsaye a hanya, kuma kullum ana bayani, shi dai karbo rashawa ya zama mana jiki. Mai bayarwa baya ji ya saba ma Allah, mai karba baya ji ya saba ma Allah. Abun ya zama mana jiki.
Kuma duk bai halatta ba.
Duk bai halatta ba.
La hawla wala quwwata.
To irin waɗannan rayuwan, in dai har mun kai wannan gayan, lalacewa ya kai gaya kenan.
Allah ya shirya da.
Muna fata Allah Ubangiji shirya da mu.
Shirya.
Ma'aikata kuma yanzu mutum an nada shi ma'aikaci ko wani abu na aka sa shi, musamman irin ma'aikatan masu biyan albashi, tsalle ake yi, zai sayin da zai ci kuɗin mutane.
Ana murna ya samu
Ana murna ko mutum ya samu kuɗi daidai kansila, shi ya gana masa murna saboda babban barawo kenan zai yi kundumbara isa ta kuɗi.
La hawla. Allah ya shirya.
Ba a kallon Allah. Allah ya samu dace.
Akarmakallahu, wannan ɗaliba ce mace, ta ce, Allah gafarta malam, ina jami'a, wace sutura ya kamata in sa a cikin 'yan uwana mata?
Na'am.
Wace sutura ya kamata in fito da ita a cikin ɗalibai maza da mata?
Inda babu shakka tambaya ce mai albarka saboda halin da muke ciki.
Na'am.
A tashi hankali ya samu tarbiyyar namu a karmakallahu. Shi ga mutum kullum ƙoƙari ke yi samu gida da motan zai kai yara makaranta da indomi, wani abinci ana kira indomi, abinci masu kasala.
Na yara. Na'am.
Matan da suke bacci kamar arna, shi ƙarfe 11 ta tashi ta wanke, shi a samu wani abinci ana kira indomi da mutum da gemu wai indomi wani abinci.
La hawla. Na'am. Allah gafarta malam.
To duk wannan rashin kin wuya, shi ka ga yanzu wannan rashin tarbiyyan ya shiga kowane gida yanzu.
Na'am.
Sau ba za a tsaya a kula da lafiyan yara, shi kawai ana kula abinci da yaro zai tafi makaranta da shi da uniform, kuma ya je dawo ba ruwan ba iyayensa walla me yake karantawa ko me yake yi, ba abin da muka damu. Shi sa shan ƙwaya ya zama ruwan dare, iskanci ya zama ruwan dare.
La hawla. Subhanallah.
To shan koma tarbiya, babu shakka duk abin da ya shafi jami'a bam da iko kasan ba mu kai ba, amma kamar kasan mamlaka da suke tabbaka shara gurgudu, jami'a an ware na mata daban, an ware maza daban.
Na'am. Na'am.
Ko da masu kira yanci yan adam nan wanda ƙarya suke yi, fasadi suke nema, ba yanci dan adam ba.
Na'am.
Don kawai hada duwawu da namiji da mace shine yancin dan adam.
Su wayar da kan mutane su lalace.
Waye don a waye da kan mutane don a yi fasikanci, a yi zina. Ka gan suna hura hanci duk akan wannan abu, a rubuta jarida, a nuna cewa ba waye ba, mu yan gidadawa ne, yan kawai ne.
Ana yaɗa maganganu.
Ana yada maganganu, kuma fasiki ne, fajiri ne, kin Allah da manzon Allah yake damunsa.
La hawla wala quwwata.
Ha kawai a zuwa lalace 'ya'yan mutane.
Na'am.
In mace da namiji kamar oxygen ne da wuta.
Na'am.
Ba zai yi ba kar makallawa mayin ƙarfe ka taba wuce ƙarfe bai kama ba, ka balaga, ka ci abinci ka koshi, ita ta balaga ta ci ta koshi, ha kawai hadu a rabu lafiya.
La hawla wala.
Ka gan kiriya ne. Shi sa manzo Allah ya ce wallahi khalwanna rajulu bi mar'ati illa umaha zi mahramiha.
Na'am.
Daga kallon shawa ta shi ba abin da ba ku tuna shi fasadi.
La hawla wala.
To shi sa shari'a ya sa hijabi. Hijabi na ana saka wani kamar ransa zai fita, musulmi ne kuma shi Baya so.
Baya so.
Shi an ga shi an butun butumi a ringa ise za a'a, shi a bari yarinya ta tube ta saura kamar bol take yi.
La hawla wala.
To wannan lokacin sha ci ta waye dan kawai yar America ne, kaddara na Allah ya kawo ta baka nan. To duk wannan in ka ga wanda suke wannan tambaya, malam Allah ya masa albarka.
Na'am.
In kina cikin class, tun da darura ne, ki sa hijabi.
Na'am.
Shi ki bar fuskanki da yadda zaki rubutu. Amma kin samu dama ki sa safa hannunki da kafa baki dai, kar ki damu da wasu banza wanda ba san ajini ba da izgirin banza.
Za su
Ga butun butumi, ga haima, ga waɗannan an yi waɗannan, amma ba za su ci nasara ba.
Na'am.
Kuma ki ba su mamaki da wannan hijabin, ki yi karatu, ki je ki ci jarabawa, mai tafiya sirara kuma mai tafiya banza.
La hawla wala.
To a cikin class hijabin ki daban.
Na'am.
In kuma kina tare da mata kuma, i zamana karki tube saboda ba akwai ba musulma ta tare da ku ba.
Mata, Na'am.
Saura ka rufe al'auranki, a rufe wajen da ba i zamana tsinsiya hannu da abin da ya shafi kuma na fuska za a iya bayyana su.
Takaitattun wurare.
Takaitattun wurare.
Allah ya saka da alheri. Malam, wannan wani ya ce ni mai ƙaramin ƙarfi ne kuma ba ni da sana'a, ya halatta na dinga bin kan mutane ina roƙo kamar abin da ake cewa yawa to malam, wai don ya samu rayuwa?
Maula. Albarkacin daren Juma'a. Ala wallahi akan kalla maula sun banza, mutuwan zuciya.
Na'am.
A bani dan Allah, a bani dan manzan Allah, na mutu na lalace kuma lafiyan ka kalau, wala asara ne da tabewa.
Na'am.
In ka lura a jisi manzan Allah duk hanyar da ka san bala'i rayuwa, sahabai sun dandana shi.
Na'am. Na'am.
Hadisi ya tabbata a cikin Buhari.
Ƙara musu yarda. Na'am.
Abu Huraira ya ce wata nan yunwa ya kama shi, shi ya zo kofan daki na Aisha, ya ce ya sunko da kansa haka saboda bala'in yunwa.
Allahu akbar. Yunwa. Allahu akbar.
Wani sahabi da ya zo, Abu Huraira yake cewa da wani sahabi ya zo da ya ga Abu Huraira na zaune yana doke shi mahaukaci ne.
Allahu akbar.
She shi kuma yana jin yunwa, she ya doke kafafansa ya sa a abin na kafaɗa Abu Huraira, tunda ya doke shi mahaukaci ne.
Na'am.
Shi ma ya kwanta don yunwa yake ji, suna jira don manzo Allah ya fito da abin da za a ci sallallahu alaihi wasallam.
Ayya. Allahu akbar.
Sun shiga cikin wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ban da wannan, Abu Huraira ce wata ranar da gidan manzo Allah baki ɗaya da mutane su fa ba abin da za su ci, ana rayuwa ita gashi dai, kuma aka kawo abun sha.
An yi rayuwa dai ta ƙunci ta babu. Na'am.
Maimako manzo Allah ya shiga da shi a gida, shi ya ce a'a. Maimako ya sha da shi da Abu Huraira, Abu Huraira ya ce manzo Allah ya ce to a je ka can cikin jama'a.
Allahu akbar.
Aka tashi, Abu Huraira yake ce ina jin wani abu a zuciyata, wannan nono yaushe zai ishe shi kansa, baranta na manzo Allah kuma jama'a.
Ayya. Zai ishe ni. Bare jama'a. Allahu akbar.
Aka je malam, te kuma da aka je Abu Huraira yana gan ba masa insafi ba, maimako a ce da shi da manzo Allah za su fara sha, aka ce fara ba waɗannan da dama suna nan yunwa ya rikice su.
Za su fara sha. Na'am. Allah ya ƙara musu yarda.
Amma saboda addu'a barkacin manzon Allah, shi da dukkan sun sha suka koshi, aka ba Abu Huraira.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Abu Huraira ya sha, manzon Allah ya sake cewa ya sha, ya sha.
Allah. Allahu akbar.
Shi da ya sha rasa yadda zai yi. Albashi abin da ya saura ka ba manzon Allah. Yanzu ni da kai za mu yi wannan, za a ga mu da gemu, inna alhamdulillah waye waye, amma son zuciya ikan hana mu.
Sallallahu alaihi wasallam. Wane mutum. Allahu akbar. Ya sha mutanen mu.
A na ba za a iya wannan ba. Ya ga mutum ina handama ko abin da zai saura. To ka ga nan wurin, in dai kana magana rayuwa ne, ka ji yadda na Aisha ta ce an yi wata 3 a gidan manzan Allah shugaban talikai kwata-kwata ba hura wuta ba.
Allah ya sauƙaƙe. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Akwai wata ranar manzan Allah abin da yasa aka kallafa mana yin juma'a, a yi wanka a yi juma'a, a yi a ringa wanka kafin a tafi juma'a. Wasu sahabbai ne suka zo, gumi fatan da suke ta fito ne kawai suke sakawa, ya jike ɗoyi ke masallacin ya kama da ɗoyi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Manzan Allah kuma baya son abin da ake kira wari.
Allahu akbar.
Da ya tashi an gan fuskansa ya canja, ya ce ko shin ɗaya daga cikin ku ya zo masallaci ba zai yi wanka ba? Talauci fito kawai na fata babu.
Babu. Wato dai an samu rayuwar nan ta babu a baya, amma ba maula suka yi ba.
An samu rayuwa gashi yanzu babu. To yanzu kaga wanda zai yi wannan baran ina da gida, ina da liga biyu uku, kuma ina da ƙarfin zai je aiki.
Na'am. Na'am.
To amma saboda mutuwan zuciya shi je wajen 'yan siyasa ko matashi, shi je ringa maula.
Ko ma matashi ne.
Kuma duk manzan Allah ya ce duk wanda yake da yake neman mutum uku ne kawai an ba su dama su yi bara, su yi roko.
Na'am. Su roƙo. Na'am.
Farko mutum da ya tahammal akan fitina da ya waƙa akan mutum biyu, wane ya kashe wane, to an yafe masa, amma an ce biya jiya, kuma ba da shi kuɗi biya, kuma an bari ba biya jiya ba, tashi hankali zai faru.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ko kuwa bashi ya shiga cikin mutum da mutum, bashin nan ba ya biya ba, ya tashi zai kawo fitinan yaki.
To.
To she mutum zai tahammala ya ce to don Allah daina bala'i ni zan biya. Ba shi ne yake da bashin ba, idor ma kansa, eh, don a zaman lafiya.
Sai ya ɗora wa kansa bashin ya sa a zauna lafiya. To wannan nauyin da ya ɗora wa kansa ya nema don ya zo ya biya.
Wannan nauyin da ya daura, to an bashi dama ya nemo. Shi ba da kansa ba ne, shi don sulhu na akan al'amarin mutane.
Allahu akbar.
To yi bara har a biya wannan bashin a cikin mutanen guda biyun da bala'i zai taso, shi aka bashi takarda ya nemo abin nan, ya nemo yi bara.
Na'am. Na'am. Ya nemi bara. Na'am.
Na biyu, mutum da ya amfani gonansa ya nuna gashi nan kama zai fara sinkowa, shi annoban iska ko bala'i ya zo ya rushe baki ɗaya, bashi da abin da zai yi.
Ya yi sana'a iya ƙarfinsa, ya yi noma iya ƙarfinsa, kuma jarrabawa ya shiga dukiyarsa.
Ya yi sana'a, ya gama iya abin da ya yi kawai, amma abin jaraba Allah ya sa ko mai dukiya kawai yanzu bala'in da ake ce yan fashe suka zo suka yi kace-kace suka gama komai, ba shi da komai a nusu.
Babu. Na'am.
To wannan noba Allah ya ba shi dama, a ba shi dama ya nemi abin da zai gurgudu hajansa, yanzu zai ci abinci har Allah ya kawo masa.
Sai je nema. Wadda zai ci abinci buƙatarsa shi da iyalansa. Na'am.
Da mutum tsananin bala'in talauci ya same shi, duk shaidu masu hankalin wannan mutum ya yi zage-zagen, ya fito ya yi aikin, ya yi komai, bai samu ko sisi ba.
Na'am.
To an samu masu hankali a ce wani ina buƙata dan bashi, a samu masa abin da zai ci har ya samu damar samu aiki.
Shi ma dai abin da zai ci ba ya zama masa aikin yi ba.
Abin da zai ci ba wai ai ba kamar yanzu da ka gan cicin, za gan tsofaffi daga kawai an gama amfanin gona sun zo sun zama cici. Suna nan kawai, shi tun da Allah ya bata ta yi girman tsohuwa ce, ta zama mar da kanta mabaraci.
Ya zama masana'an neman bara.
Kuma gashi baran kowace irin hanya ake yi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya madde bara shi na binci ta tashin kiyama, fuskansa baki ɗaya kwamfo ne ba nama.
Bara. La hawla wala.
Shine bala'in da zai sha ranar tashin kiyama. Saboda haka mutuwan zuciya da baran sai aka maka lawo. Wannan abu yana tar da hankali shi ka je sojiya lokacin haji.
Na'am.
Ka gan yanda matanmu da suke zuwa a can da yara kanana da suke yi.
Na'am. Na'am.
Ba ka so a jin kana Hausa ma. Billahi lazim malam, irin ajiyan da kuke zuwa ana nan suna sun zo nan wai Makka suke. Shi doki ayan da suka tafi shi ya zo lokacin da jama'a sun gama sallah, al'umma sun hadu, gabas, arewa, yamma, kudu, ko ya hadu, al'umma sun hadu. Shi su doki yaranmu sha dor mata a nan a sa su ma'ana Eh.
Ta ciki haka?
Sha bari haka ai haka a ce a bani dan Allah, ma'ana an yi accident duk an yanke wannan, an yanke wannan.
La hawla. To nan kuma naɗe shi aka yi ta ciki.
Ne da sha kai.
La ilaha illallah.
Shi ka gan wata daga ganta ka san fasika ce, ba abin da ta iya.
Subhanallah. Tana da kamanni mara kyau.
In eh mara kyau. Shi ta je ta buga ya ta diki yaran ku ya ku neman shi ta ya Allah ba mu kaza ya Allah.
Allah shirya da mu.
Kuma ita ta tashi ta bar mijinta nan, ta doko yaran an tafi, kowa yana kallo da Mina da Arafa da kuma ga ranan tsiya a Makka.
Inna lillahi. Kai subhanallah. Subhanallah.
Sha doki dan karton a sa yaro ina kwance ina ta daga kafansa don a jefa masa riyal ɗaya.
Inna lillahi. To.
Tuti al'umman da za su kai wannan mutuwan zuciyan da rashin hankali da yin fito na fito da Allah, to wannan ai ba karamta tashi hankali ba ne.
Subhanallah. Gaskiya ne malam.
Mumini dogara da Allah, mumini tashi nema, Allah shi kuma ne mai ciyarwa.
Amin ya Allah.
Allah Ubangiji samu dace.
Allah shirya da malam.
Na'am.
Wannan matar aure ne take tambaya cewa ya halatta idan ta samu saɓani da mijinta ta yi fushi, wato yaji, ta tafi gidansu?
Ba yin yaji haka, ba son yaji na baya kawo alheri.
Na'am. Na'am.
Ana so a ringa hankuri.
Amma ya halatta in ya zama dole?
Ya halatta, amma halattan haka kawai an tafi wata na ba dawo da ke bafa.
Allah gafarta malam.
To ai yajin ana yi ne sannu, wani miji maukaci ne baya ganewa.
Na'am. Allah gafarta malam.
Kana tafiye na nan ya ce ni ba zan dawo da ke ba, daidai da bikon na ba zai yi ba, sau shi mun hukuma ne.
To subhanallah. To.
Akwai kuma wanda shi matansa ta tafi gidan, to ranar duk duniya ta da hankalan shiga, zai je na ya tuntuba, zai je na ya tuntuba da ya to ina son matansa.
Hankalinsa zai tashi, yana son matar shi zai damu.
Amma wani kuma girman kai ya rufe masa, in ka tafi ce shi dai ba zai bi ko ba. To kuma gidanku gida ne mai mutunci, ba sa so su ce wai kin tafi kuma a dawo da kai, eh kin zama arha da yawa. Iyaye kuma sun hau kujera naki, eh a ce ka biyo sau.
To su ma sun zauna suna jira. Na'am.
To kwana biyu shi ka gan gidan da aka sauke ki gidan kannen ki ne su fara zagin ki a gidan ɗakin, tashi ki ba mu wuri mara kirki, kuma iyayen ki ga talauci, sha fara zagin ki.
Subhanallah.
To yajin me zaki ya baiwa Allah? A yi sulhu a gida mana. To amma miji zalimi ne, baya ce da ke zalimi ne, kuma gashi bai san nema ba, kawai kullum yana kwance kamar doya, shi kan ki nemo ici, ba abin da ya sallama ya zama ba wajibi a kansa, kawai na ga kuma kazanta kamar buzuzu, ba abin da yake shi dai kwance ya ci, shi dai yawan jima'i kamar bunsuru, ba shi da wani amfani.
Na'am. Baya kula da haƙƙi. Na'am. Subhanallah. La.
Wannan ba shi a bar shi ba, a tafi gida a kira shi a masa wazi, a gaya masa yadda zai don a zaman lafiya.
Na'am.
To waɗannan yajin ba laifi, ko mijin baya sallah, ko kuwa yana zaune ba shi da wani zuciya nema, ko ya keta wani doka Allah, ko yana neman mata, ko yana dan taba ganyen, a tafi a kira shi a yi sulhu.
Na'am. Ko ya keta wata doka ta addini. Na'am.
Amma ha kawai an samu wani saɓani a tashi a nade tabar mana baya kawo alheri da yawa mala akan kalla.
In an samu saɓani. Na'am. To Allah ya sauƙaƙe mana.
Eh, shanin yaji ba a bukatansa da yawa.
Allah ya sauƙaƙe mana. Na'am. To malam, wannan tambayar mu ta gaba tana da sarƙaƙiya ne game da aure, bari na yi bayani.
To
Wannan mace ce aka sauta. Kafin ta gama idda sai wani ya zo ya aure ta, amma shi mijin bai san bata gama idda ba.
Mijin na biyu.
Mijin na biyu. To bayan an gane, malam, matakin da za a ɗauka idan aka raba auren, za ta dawo ta kammala wancan iddan ne ko kuma iddan wannan wanda aka raba su, na ɗaya. Na biyu kuma wancan mijin farko in ta kammala idda yana iya komawa da ita Ko kuma a'a, shikenan ba zai koma da ita ba?
Da kyau.
Ko na fito da tambayar ba?
Wannan an fahimta, saboda abubuwan da ake yi yanzu, mala, akwai wasu malamai, 'yan acaba malamai.
Na'am. Na'am. La hawla wala quwwata illa.
In dai an saki mace suna neman sadaka.
Na'am.
To idda ta gini dai saki ne, ana so mace ta gan gini so uku.
Na'am. Wato idda ba wata 3 ba ne, jini 3 ne.
Ai jini uku da mai gan jinin al'ada.
Na'am, mai ganin jinin al'ada.
Eh, wanda kuma yarinya karama ko tsohuwa su watanni 3 ne.
Ko tsohuwa wata 3. Na'am, alhamdulillah.
Mai ciki kuma shi ta haihu.
Na'am. Shine iddan kowane.
In kuma takaba kuma na mutuwa ne, wata 4 da kwana 10. Komi Allah sare yake.
Na'am. Na'am. In kuma an batta da ciki tana ta kaba sai ta haihu.
An bata ciki ko shekara nawa ne shi ta haihu. Da saki ko mutuwa su iddansu ɗaya ne.
Na'am. Na'am.
To akan samu an sake ta, she wasu malamai su ba da fatawa cewa kawai da abin da ta yi kwana 40 ta gama iddanta.
Na'am. Sai su ba da fatawa.
Shi su ba da wannan fatawa.
To.
To wasu kuma matan ba sa gan ginin al'ada shi wata ya shiga cip cip ko an shiga 20 da wani abu.
Na'am.
Shi ta gan kwana 7, kwana 6 ta yi wanka. To aka ba ta kwana 40. Kaga gini ɗaya da kafin a shiga biyu shi gan an ce ta je ta yi aure.
Jini ɗaya kenan za ta yi. Sai a yi aure. Na'am.
Wayansu kuma sananin jahilci ne, ba san menene iddan ba.
Subhanallah. Allahu akbar. Sarki.
To duk macin da mijin ya sake ta, ta yi jini ɗaya ko jini biyu ba ta karasa jini ukun ba, shi miji ya zai aure ta a cikin wannan iddan ba tare da ya sani ba, amma ita ta sani, to ita take da laifi babba.
Na'am. Eh. Na'am. To tunda ita ta sani.
Eh, to amma tun da shi ya gina shi na kan shubha, Allah ba zai kama shi ba.
Na'am. Na'am. Allah akbar, tunda bai sani ba.
To amma ko yaushe aka gano sha raba auren.
Na'am.
To ka ga lokacin da aka raba auren, in ya sadu da ita, mangana na yake namiji na biyu tun da ya daura aure kan idda kuma sun tare.
Haka. To. Kuma sun tare. Na'am.
To ka gan a nan za a raba auren dole, tun da nassin ya hana a daura aure a cikin idda.
Na'am. Dole sai an kammala idda.
Dole ne ko an sa sun kyankyasa 'ya'ya biyu uku, ma dama ba gama waɗancan takaban ba, iddan ba, eh, shawara aure.
Na'am. Na'am. Iddan ba za a ware auren. Na'am.
Abu ɗaya ne malamai suke saɓani a kai, za mu zo kansa, shine istibra'i.
Na'am. To.
Macen da ta yi zina ba ta yi istibra'i ba aka aure ta, shin za a rushe auren ko ba za a rushe ba? Zan zo kan wannan.
Na'am. To, na'am.
Amma idda na saki ko takaba dole a warware wannan auren.
Na'am.
To an warware, to la'alla can farko ta yi gini ɗaya, ta yi gini biyu, sauran mata gini ɗaya.
Na'am. Saura ɗaya.
To la'alla mijin farko da ya sake ta ina da haƙƙin komai a kanta, la'alla saki ɗaya mata ko saki biyu.
A kanta ko saki ɗaya mata wataƙila ko saki biyu. Na'am.
To kaga shari'a ya ba shi dama lokacin da ake cika mata idda, ana masa idda, zai iya yin komai.
Na'am. Zai iya yin komai, haka ne.
To amma nan ba shi da nasibin komai.
To tunda ta shiga wani gida.
Ta shiga wani gida, za ta dawo ne ta cika iddan wancan mutum farko a shar'ance, amma ba komai.
Na'am. Wancan mutum farko. Na'am. To.
Me yasa ba komai? Saboda wata idda tana kansa, tana kanta cancan barnan da aka yi.
Tana kanta na biyu. Na'am. Allah gafarta malam. Haka ne.
To saboda haka za ta koma ta cika iddan wancan mijin farko, amma rashin sa'an da mijin farko ba zai samu ba, ba zancen komai.
Wancan mijin farko. Na'am, Allah gafarta malam. Babu zancen komai. Allah gafarta malam. Na'am.
To in ta cika wancan, shi ta komo tun da wancan mijin aure aka daura a bisa shubha, shi ta koma ta cika masa idda, ta yi masa idda.
Na'am. To shi ma wancan.
Eh,
Wai wai za a yi iddan kammala iddan mijin farko a kuma yi wa miji na biyu idda.
wancan na farko na biyu idda, shi kuma yana masa wancan biyu na sun da an gina hukuncin aure na kuma an saka an raba.
Na'am. Na'am. Haka ne. Eh.
To ko istibrai za ta yi ko gini za ta yi dai, mijin na biyu kuma ba shi da haƙƙin komai,
To shi ko ba zai koma da ita ba.
ba zai koma. Ita dai shi ta gama iddansu baki ɗaya su biyu, alabai shi kuma sha wanda yake so a cikin rabo sha daura aure.
Su biyu. Kuma dukkansu dai ya halatta su aure ta.
Ya tun da wancan bai daura auren akan sani ba ne, akan shubha ya gina.
Na'am. Na'am. Haka ne.
Don haka an samu 'ya'ya ma za zama halal ne, ba abin da zai kawo wannan abu.
Ba komai. Na'am, alhamdulillah. Na'am. To sai ɗan ƙarshen da malam ka ce in mace ya kamata ta yi istibra'i ba ta yi ba kuma sai aka yi mata aure.
Eh, istibrai yauwa a nan In ka duba nusus a malikiyance, duk macen da take da istibra'i aka daura aure a kanta, ana so a warware wannan auren.
Na'am. Na'am.
Amma ka duba fahimta na Muwatta Maliki namu na gida, wanda Imam Ibn Abbar ya yi shari'a kansa,
Na'am.
duk macen da ta yi zina, in ba kama ta aka yi ba,
Na'am.
ko ta yi itirafi, ba a so mata bayyana.
Na'am. Wato in dai ba a tabbatar da shaidu ko ta yadda ta faɗa da kanta ba.
Yawwa. Yawwa.
Na'am.
Ba dama a yi bayanin har a nemi a ce ta yi istibra'i.
Saboda ba a same ta ba ma.
Ba same ta ba kuma ta yi,
Na'am. Ba shaidu.
ba shaidu.
Haka.
To a nan akwai wasu malaman da suke barna.
Na'am.
Yayin da yarinyar la'alla ranar da za a mata a kai ta gidan miji, tana da wani masoyi, sai ta je a yi fasikanci da ita lokacin kanta a saye take.
Na'am. Na'am.
To ba ta yi istibra'i ba, ranar za a kai ta gidan miji.
Na'am.
Daga baya kuma malaman namu shi a ga ce duk macen da ba ta yi istibra'i ba aka daura aure, duk 'ya'yan da ta haifi 'ya'yan zina ne.
Ta haifa. La haula wala quwwata.
To an taba samu wannan barna.
To.
Ita matan ta haifi 'ya'ya guda takwas.
Ayya.
To kafin ta shiga gidan mijin, ashe ranar satin da za a kai ta wajen mijin, wani masoyinsa ya yi lalata da ita.
Wajen miji. Wani wanda take so daban.
Yawwa!
Na'am.
Ai ko ba soyayya ba, akwai iskanci.
Haka ne.
Lala tana son mijin wancan ma, amma dai kawai iskanci ne kawai dai.
Shi ma wannan dai kuma dai saɓawa dai.
To wannan fatawa cewa 'ya'yan zina ne, an yi kuskure a karon kalla.
Na'am. To.
Saboda shari'a musulunci ya zo ya kare abubuwa, daga cikin abin da ake so shari'a kare shine mutunci.
Na'am.
Kuma manzala sallallahu alaihi wasallam addini ya tabbata bi shawahid da hanyoyi. Manzala ya ce duk ɗaya daga cikin ku da ya taba wannan abu ma na fasikanci, in dai Allah bai bayyana shi ba, ba kama shi ba, to kare bayani.
Na'am. To. Sai ya nemi gafarar Allah a asirce abinsa shi da Ubangiji.
Kare nemi gafara tsakanin shi da Allah sarce, wannan shine.
Allah ya gafarta mana.
To yau shi ne ka yi wannan fatawa ka ce ayan zina ne, kagin ka saba abin da ya fara tunda ita ta rufe kanta ashiri.
Gaskiya ne. Kai kuma ka tona.
To ashe daura aure a cikin iddan da ba wanda ya sani, ita kawai ta sani, kuma ba ta dama ta bayyana wannan maganan ba.
Ta bayyana ba.
To daura aure wannan ba zai zama illa ba a ce a rushe auren.
Na'am.
A cikin Muwatta Maliki na ruwayan Yahya ibn Yahya ibn Kasir a Wusulansi namu na gida, Ibn Abbar ya kawo na hadisi.
Na'am.
Akwai wata rashin na Bakar da shi na Umar suna masallaci, shi wani mutum ya zo ba kawai,
Allah ya ƙara musu yadda. Na'am.
shi ya zo yana bayani ba a fahimci abin da yake cewa.
To na'am.
Shi sai na Bakar ya ce da shi na Umar kusa iji me yake cewa wannan ba kawai. Shi ba kawai ya ce ya soki wani bako, amma bakon ya yi zina da yarinyan gidansa.
To, da ya sauƙi baƙo, baƙo ya zina da ‘yarsa.
Eh, bako kuma, bako kuma ya yi tabargaza.
Subhanallah.
To ina faɗa ba a ji, shi na Bakar ce da shi na Umar ka kusa ka ji me yake cewa, tunda jama'a ba sa ji.
Na'am.
Da shi na Umar ya je ya finci zancin, shekara masa duka, ita shiga ba muri.
Na'am.
Allah ya rufe mata ashiri, kai zaka zo ka tona mata ashiri.
Allahu akbar.
Tutu da waɗannan dalilan ya nuna cewa mace ta yi fasikanci ba kama ta ba, ba wanda ba wani shawahid, to ta rufe kanta ashiri.
Na'am.
To a kaga dai an daura aure kan wannan, ba za yauwa ba za a ci aure ya wurgaje ba.
To ba za a ce kuma aure dai ya wargaje ba, tunda Allah dai shi ya san wannan sirrin.
Allah ya yawa sha yi shiru, sha istighfari.
Sai dai a istighfar. Na'am.
Amma aka kama ta ko ta yi itirafi ko aka gan ciki, a ciki kuma kar mu shiga, zamu zo zance ciki kuma daban ne.
Na'am. Ko aka ga ciki. Na'am.
Zancen ciki shi da gima za a fullo shi kuma daban ne.
Za a bullo da shi ko wani Allah gafarta wala.
Eh, to an kama ta ta yi itirafi ta yi, to a nan take ake so ta yi istibra'i.
Na'am.
Ta yi istibra'i wannan ma ilhaka kiyas ne, tun da istibra'i ta zo ne akan kuyangu, ba ta zo akan wanda ta yi zina ba.
Na'am. Na'am.
Shi dai malamai suna gan cewa lalle ne a kuɓuta da mahaifa.
Na'am.
To Allah Ubangiji samu dace.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a daidai wannan lokaci muke so mu tsayar da tambayoyi duk da ba su ƙare ba, saboda alhamdulillahi malam akan hanya yake, dama dai ya ba mu na mu amfana da wannan isasshen lokaci mai albarka. Kuma alhamdulillahi malam ya yi mana tsokaci akan muhimman abubuwa, kuma ya gabatar mana da Amsoshin waɗannan muhimman tambayoyi da za su yi mana. Zan buƙaci a taƙaice malam ya rufe mana da muhimmin bayanin kira ga al'ummar mu, musamman bisa ga tarbiyya, kamar yadda ɗazu malam ya kiraye mutane game da tarbiyya. Wata 'yar uwa ta yi tambaya akan matsayinta a jami'a. To za mu so malam ya rufe mana da ɗan takaitaccen bayani a 'yan mintunan da suka rage mana. Sauran yara 'yan uwa mata da ba waɗanda ba a jami'a suke ba, irin tufafi da rayuwar da ya kamata su kasance a titunanmu na yanzu.
Da yaran mata sun san meye ni'ima hijabi.
Na'am, Allah gafarta malam.
Akan kallawa da su sun koma ga Allah.
Na'am.
Shi ba ni Adam Allah ya gyarbe shi.
Na'am.
Duk abin da ba a gani a rufe yake, kowa kalle yake so ya gani.
Na'am, saboda sirrin da yake ciki ba a sani ba.
Sirrin da yake ciki a gane ko menene.
Na'am.
In kana so ka gane wannan, ka fito ka rubuta a kan bongo ka ce kar wani karanta wannan rubutun.
To, wannan kalmar.
Eh, ka ce kar wani karanta abin da na rubuta. To bila da shi ya karanta.
To kowa sai ya karanta. Allah gafarta malam.
Amma ka rubuta abu ka wuce, ba wanda zai sauraren ka.
Na'am.
Wannan abu ya taba faru wani almajiri na kanwansa ta daɗe sojiya da ta zo wannan jibilla ya sa tana cikin kullum tana cikin hijabi.
Na'am. Saboda an saba haka dai ake bin ka'idar Allah a can.
An saba can, eh. To ta zo unguwa, fagiren unguwan na sun damu.
Na'am.
A ta shi da mai da ya yi karatun sun damu, ana ganin na gira sha an gan ka sirara.
To, sai an ganka dai a fili.
Doguwa fara mai karhanci ka iya iskancin tafiya. To shi mutanen gida ma sun ce ita ma lalle ne ta dan take ta sa wannan haimomi.
Ta cire wannan kayan.
Eh. Ita kuma taki. To in gaya maka ƙarshe da ta tsaya akan wannan. Wanda suka fita ke unguwa masu tafiya siraran yanzu ita aka auren ƙyale su.
Allahu akbar.
Shi ba ne Adam. Domin duk abin da yake rufa na so a gane menene.
Haka ne.
Hijabi ba abin da Allah ya faɗe shi ba hikima ciki.
Na'am.
Da matan sun san menene hijabi, tsada na gare su.
Na'am.
Makin fito sirara, kin zama waina a cici, ba zai sauraren ki.
Subhanallah.
Duk abin da ake shawa an kalli arha ba sadaki.
Inna lillahi.
To yaushe? Shi ka gan in ka lura yanzu duk fyaɗen da ake yanzu a ƙasashen arna yanzu. Ai dole na ake kafa doka, arna ne, arna ne na lamba 1.
Manyan arna sosai.
Manyan arna na ƙarshe. Ai ga kasan Hindiya da sauransu yanzu doka ake sha a kawo akan tufafi.
Akan tufafi. Ikon Allah.
Saboda mace tana tafiya kawai hanjin na baka gani don yanci. To yanzu katu suna kama su su yi fyaɗe da su, a rasa yadda za a yi.
Subhanallah.
To dole ana koma Allah ba tare da shiri ba.
Na
Dokoki ake ya yanzu na dokoki babu Allah ciki.
Haka ne.
Kuma dole ne tunda an koma na Allah, yadda kuka yadda shi an koma. Yanzu ka gan suna ce a ringa sa tufafi, an kafa doka. Amma da sun koma doka Allah ba su huta ba.
An futa wala. Ga Alqur'ani ya faɗa, hadisi ya faɗa.
Amma saboda kin Allah da mananza ba za a ce ba hadisi ba, ba za a ce Allah ba da Qur'ani.
La hawla wala.
In ka ce Allah da hadisi to ka koma terrorist. Amma Allah ya harci sama, ya harci kasa, ya yi tauraruwa, ya ba mu lafiya, ya ba mu komai, amma ba a sa jin Allah.
Na'am. Na'am.
To gashi katu su kama mace su yi fyaɗe, su lalata, su ta mutu, wata ta mutu.
Wata ma ta mutu. Haka ne. Subhanallah.
Shi ta wata majalla na karanta wata mace take fada bararabiya ya mutum ya ko France ne ta musulunta, dan za shiga bus haka shi in iska su ringa masa ta. Rannan ita ce da ta shiga musulunci shi ta sa hijabi, tana shigowa mota shi kowa ta ce ba ta wuri.
Kowa yake kaucewa.
Eh, an gan wata abu daban.
Allahu akbar.
To saraka mutunci Allah shi ya san mutunci, shi ya halce mutunci, shi ya halce mu, shi ya ce mu yi mutunci.
Na'am. Haka ne.
Saraka ba dalilin da mutum ya zo ya tafi sirara. Ga duniya man, ga geza a duniya yadda ake ciki.
Haka ne.
Kaga abin da ya faru Hindiya kwanan nan da wani Isra'iliya ne ko ne kuma ga su har da ake ciki yanzu.
Na'am. Haka ne.
Araha an ganta shi katu su kama ka su yi fasikanci da ke, amma kina cikin hijabi da wuya a kusa da ke.
La hawla. Eh, gaskiya ne.
To ina kira yan wa ‘ya'yanmu da kannenmu da jikokinmu su ji tsoron Allah.
Na'am.
Bin Allah shine mutuncinmu, bin Allah shine kariya a mutuncinmu, shine kariya mu zaman lafiya duniya, musamman irin cutan banza yanzu cutan ake daukawa.
Na'am. Na'am. Da ake ɗauka. Subhanallahi.
Wata na kama ka da ƙarfi a maka fyaɗe a zuba maka wannan cutan.
Inna lillahi.
Bayan tana ki sa hijabi kina da mutunci kuma ki bin yarda Allah, kuma mace kuma rayuwanta kwana nawa ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Subhanallah. Allah sarki.
Muna roƙo Allah kar mace Irin yaran nan in ta gama sakandare an tura ta ABU ko an tura ta jami'a Bayero, wai kan kyan wata waye da tana sa hijabi a gida, shi ga gani kuma turanci da Hausa biyu, ta sa jan baki, tana zazzare ido, ita ta waye.
Subhanallah.
Sallama jikiyar.
La hawla wala.
To wannan asara ce da taɓewa.
Allah ya shirya.
Muna fata iyayenmu za su taimaka a fara tarbiyya 'ya'yanmu da hijabi da mutunci da Kur'ani da hadisi da tsafta.
Allah ya ba da
Da kuma tarbiyyantar da su kalmomin ne za su ringa faɗa.
Na'am.
Muna fata Allah ya sa mu cika da imani.
Amin ya.
Bala'in da muke ciki a kasan da kashe-kashe da zubar da gini, ya Allah muna roko Allah, Allah ka ba mu zaman lafiya.
Na'am. Amin ya Allah.
Wayansu yan uwa kuma da suke da fahimta na akan cewa shi dai abin da ake so na bin shari'a da shi za a zuba da gini a yi, to su ma malamai na akwai sauran malamai su yadda a zauna a tattauna a gani menene maslaha.
Na'am. Haka ne.
Jinin al'umma yana da tsada.
Na'am.
Jinin al'umma yana da tsada.
Na'am.
Kuma Allah ya ce da manzo Allah, ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. La'alla na fahimce ka kuskure.
Na'am.
La'alla ka fahimce kuskure yayin da za mu zauna mu tattauna. Shi ga na fahimce ka, ka fahimce ni.
Allah.
Ka bari magana mujrimai, ka bari magana zalimai. Amma Allah ba zai bar duniya haka ba.
Haka ne.
Ba salihin mutane.
Na'am.
Kuma ba wani bawan Allah da gan shi Allah ya kama shi, ko arne ne zai shiga da wuta, ba za ka ji tausayinsa ba.
Na'am, haka ne.
Shi san ka lura Gazwatu Hunain, yayin da arna suka ci nasara kan manzo Allah, da manzo Allah ya sa aka kira, aka zo aka ci nasara kansu. Billahi lazim manzo Allah ƙarshe da sun zo sun yi tuba, mayar masu komai yayi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba don ana so a kashe mutum ba ne, ana so mutum ya samu shirya.
Haka ne.
Muna roko Allah duk yan da suke son a tabbaka shari'a ban kasa ko shirya al'umma manzo Allah, to abin da Allah ya ba su na ilimin, su yi ƙoƙarin shiga cikin al'umma a tattauna da su, fahimta da wannan kunzumin jahilin da muke ciki, kuma su taimaka da addu'a, su taimaka da shirya, su yi kiyamun laili, su roki Allah irin da don a samu shirya.
Na'am. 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 Allah ya
Kar irin wannan da'awan wasu kuma mujrimai, barayi, yan banza a fasadi bil ardi su kafa waɗannan shirin su ringa zuba da jini.
Shiga ciki suna zub da jinin mutane.
To muna roƙo Allah, Allah ya yafe mana.
Na'am.
Allah ya sa mu ga manzo Allah ranar tashin kiyama.
Na'am.
Allah Ubangiji shirye mu, Allah ya sa mu cika da imani.
Amin ya Allah. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah da muka dace da wannan dama da kuma ni'ima mai girma na samun ziyartar malam da bakuncinsa da kuma alherin da muka samu tattare da shi na ilimi da amsa tambayoyi. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka da alheri a cikin wannan haɗuwa tamu, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da ayyukan da muka ji. Allah ya ba mu ikon ƙarfafa neman ilimi don mu samu kyakkyawar fahimta a cikin addinin Musulunci. Algafata malam, a nan nake cewa alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya kai ka gida lafiya, Allah kuma ya saka da alheri. Fa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
All across ocean.